آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Na'am.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
بارك الله فيك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار.
A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah. Shi kadai bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidan sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwa Ahlus sunna. Ya Allah, in za mu mutu, Allah ka kashe mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka in kiyama ta yi, ka sa mu tashi gabanka Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka gwamutsa muna karya da gaskiya, alabashi mu rasa wanda za mu kama. A bayan Allah, muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwar mu a cikin rana mai albarka, lokaci mai albarka, tare da huskoki masu albarka. A bayan Allah, in dai ban kuskure ba, yau ranar Lahadi, muna cikin watan Jumadal Ula, kwana ɗaya dai 25. Hijiran manzon Allah da ya bar Makka zuwa Madina 1447. Miladiya Annabi Isa 2025, muna cikin watan November. November na da kwana ɗaya dai 16, bi ma'ana 16 days. Bayan Allah, muna roƙa munan nan masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith. Abin da ya tara mu nan shine gabatar da tafsirin Alkur'ani. Abin da muke roƙon Allah shine cikakken ikhlasi. Domin zaman mun ga sai mun dawo gobe kiyama gaban Allah an yi bayani. In haka haka ne, to muna roƙon Allah cikakken ikhlasi. Sannan muna roƙon Ubangiji Allah duk abin da ya tabbata cikin sunnan manzo Allah shi za mu gabatar. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe muna. Zamiya, muna roƙonka Ubangiji Allah ka kiyaye mu da zamiya. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ubangiji Allah, ga mu nan bayinka. Manzo Allah ya ce kullu ibn Adam khata, dukkan dan adam masu kuskure ne, masu laifi. Ya Allah, ga mu nan masu laifi, masu zunubai. Ya Allah, ka yafe mana zunubanmu. Ya Allah, ka yafe mana zunubanmu. Ya Allah, ka yafe mana zunubanmu. Ubangiji Allah, tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya. اللهم طهر قلوبنا من الحسد. اللهم طهر قلوبنا من المكر. اللهم طهر قلوبنا من المكيدة. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سورة النحل. Mu yi karatu har muka kai inda Ubangiji Allah ke muna bayanin tabbatar da tauhidi. Wato Allah har ila yau Ubangiji Allah na bayani ya kara tabbatar muna da cewa lalle shine Allah. Shine Allah da ya cancanci a bautata masa. Domin akwai wani samun bai da su alloli amma karya. Akwai wanda ake kiransu alloli amma me? Yastahiquna al-ibada? La yastahiqun. In an gan shi an ga Allah, ya cancanci zama Allah? Lata, Uzza sun alloli ne. Fir'auna da ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, gaskiya ne. Wane ne Allah? Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. To wanga bayan Allah da Allah ke cewa ilahukum ilahun wahidun nan, dama mun yadda. Mu ko Allah bai bayani ba mun yadda, amma ya ce na yi bayani. Daga cikin bayanin nan Allah Ubangiji Allah na gaya muna, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat afabil batili yu'minuna wa bi ni'mati Allahi hum yakfurun. Ubangiji Allah ce abin da yasa nike son ku tabbatar da cewa ku tabbatar da allantaka na, sa'an nan ku bautata ma ni kade. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Kun gani na yi ku sannan na sanya matanku daga ku.
Ni na yi ku, ni na kawo ku. Ba wanda ya taimaka min cikin kawo ku, ni kadai na yi wannan aikin nan. Wallahu wahdahu. Shi kadai. Wallahi ba manzo Allah ciki. Kuma da Allah zai wanga aikin nan ba manzo Allah, ba da shawarar manzo Allah ba, to bai yiwa a hada manzo Allah da Allah. Ba Annabi Isa ciki, bai wa hada Annabi Isa da wa? Allah kadai ne. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan, ay min jinsikum. Yace na ba ku mata daga cikin jinsinku. Kyawawa malam, ka ga mace malam, shi ka ga hankalinka ya tashi. Allah ce ni ne. Ka ga mace malam, kana kallo kana mamakin halittar Allah, har kana cewa hadha khalqullah, hadha khalqullah. Abu ya burge ka, abu ya burge ka. Allah ce ni ne. Wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Yace daga kuma matayenku nan, bi ma'ana she na yi wani halitta, halittan shine za wayi gari ayi sunna. Kai, mashin da ake sunna ma Allah yi shi. Eh, Allah yi shi. Akwai waɗansu abubuwan da ake sunna da shi cikin gangan jiki, wallahi ba wanda Allah ya nemi shawararsa sannan aka azzakarinsa. Allah ya yi. Kuma kai bai baka mamaki yadda aka yi wannan abin. Ba kashi ciki, ba komi ciki. Yadda Allah ya yi shi, Allah kurin ya sani. Sa'annan Ubangiji Allah kuma ya yi abin da wannan shi, wato wanga farajin zai amfani da shi, wanga faraji, wannan faraji. Bayan daga nan Allah ce wa ja'ala lakum min azwajikum, da an shiga, an shiga, an shiga, banina, sai ga 'ya'ya. Ka ji daɗi ka wayi gari cikin matarka ya turo, yana turowa malam ga ɗa, ka ji daɗi kuma ga ɗa. Ce ni kadai na yi, da zan yi ba Fir'auna, ba Lata, ba Uzza, ba Hubal, ba Shehu Ibrahim, ba Shehu Tijani. In an ganka an ga Allah, ba shi ciki. Wa ja'ala lakum min azwajikum banina. Sannan bayan banina nan sai Ubangiji Allah ce wa ja'ala lakum min azwajikum banina, sai ce mai wa hafada, hafada jikoki, jikoki. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ja'ala lakum min azwajikum banina. Banina nan ai bi ma'ana ƴaƴa, mu gansu muna jin daɗi. Sannan kana nan a wayi gari kana da ɗa, kana da ƴaƴa mata, sai a wayi gari malam kana zaune da lafiyarka kuma ga jikoki. Ubangiji Allah ce wannan duka ni na yi. To shi hafadan nan jam'i ne na hafidun da hafidun. Yana iya hafid jam'insa ne hafada, hafidun jam'insa ne me? Hafada. Dukansu yana ɗauka. To malama suka ce yana zuwa da hafid, dalilin hafid, shi hafid yana da ma'anoni daban-daban. In an ce hafid bi ma'ana musa'idun wa khadimun wa sa'i fil khairi. Sannan daga cikin ma'anan alhafid ibnul walad. Mun gane? Shi yasa daga nan shi ma ana iya ce hafid jika. Hafid jika jam'insa ne mai hafada. Sannan ana iya kuma a ce kuma hafidun jam'insa shine mai hafada, ai bi ma'ana ibnul ibn, danda. Allah ce ni na baku wannan baki ɗaya. Shi yasa maluma suka ce in ya zo hafid, in ya zo hafidin nan, shi ɗauki wani ma'ana daban. Akwai wanda suka ce in ya zo hafidin nan jika, wani suka ce la, in ya zo hafidin nan, wa ja'ala lakum min azwajikum banin, na sanya daga cikin matan kunna banina. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah, mata kurun ke haifan yara. Eh? Ai ba su kaɗai ba ne. She an yi wani abu. Wato da ku da su kenan. She ga a'a, sha Allah ce daga cikin girmama ku kuma na ba ku hafada, bi ma'ana hafid, masu hidimanku. Ba she lalle su zama jikoki ba. Kaga mutum ga gida, ga mata, ga yara, sannan kuma ga masu hidima. Ana zuwa, ana komawa, ana share-share, akwai irin su maid servants nan ana kai ka. Allah ce ni na yi wannan, in ba don ni ba, wallahi in ba don Allah ya sanya ma waɗansu kankan da kai ba, ba kai ka kira mutum ka ce maka shara. Eh, ba ka yi ba. Bar ran da ma ya ture. Irin wanda kake sa aiki, akwai ran da zai ture ko? Kana sa shi yana kallon ka, lafiya ce ban yi. Lafiya an yanka ta tashi. Hafidun nan bi ma'ana waɗanda suke kai kawo wurin kasuwancinku, wanda kuke sa aiki suna zuwa, Allah ce duka ni na yi. Ya iya kuma ya zo ibn al-ibn, kun gane ko? To she malama suka ce a ga kuma tafsiri, tafsirun min tafasir wa tafsir yaqul wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Nan ga she jami'i na me? Na hafid, bi ma'ana jikoki, wanda yake mu duka mun san bayan ga ka nan ga mata ga 'ya'ya, sai a wayi gari yariyanka kuma ka daura mata aure, ita kuma ta kawo maka yaro.
Allahu Akbar.
Da Allah, zuriya na girma ko bai girma? She kaga ana na a wayi gari ga namiji ga mace, ga namiji ga mace, yariyan ta yi aure, ta haifo, ta hayyafa, ta hayyafa, ta hayyafa, yaron ka shi ma ya aure, ya hayyafa, ya hayyafa, ya haifa. Ka zo kana zaune, ga matanka, ga diyanka, ga jikoki, ana baba, ana baba, baba, grandpa, grandpa. Kana daddaga kai, Allah ce ni na yi wannan. Wurin godiya she ka je kana cewa in an ganka an ga Allah. Ka san ai butulci ko ba ai butulci ba? Wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. To nan Allah na magana da Qurayshawa wannan lokacin. Wanga ni'iman ga duka fa, sai a kare shi Abu Lahab ya je ya jinjina ma Hubal, sai a kare ya je ya jinjina ma Lata. Sai Allah ce a'a, ya ni zai wanga aikin ka je kana jinjina ma Lata? Shi Lata kai fa ka yi shi. Sannan tun ran da kuka kafa Lata, aka kwaba shi da laka, ya taba magana? Alahum arjulun yamshuna biha, sannan am lahum a'yunun yubsiruna biha, sannan me? Adhanun yasma'una biha. Sai Allah ce me? Ulaika kal an'am. Kaga ga idanuwa, amma la yubsiruna biha. Ba kowane ido ke gani ba fa. Kaga duba, ana iya a yi ma turu ido ya fi naka kyau. Ka gan shi manya-manya ya haka, ba ma bai ne a'yunun, amma la yubsiruna biha. Ina ji wanga tafsirin ya gabata cikin Suratul Araf. Na mun yi iya gwargwado wanga ɓangare. Kai ka mai ido, hannu ma kai ka mai. Sai wanda kai ka halicci, ka kare kana bautata masa, wannan na nuna cewa ba ku da hankali. Shi yasa Ibrahim ya ce, "Afala ta'qilun?" Kai ka kwaba abu, ka sassake abu, ka koma kuma kana duka mai. Shi yasa duk mushriki da dan bid'a bai da hankali. Duk wanda ka ce maka, duk wanda kaga yana bautan wani koma bayan Allah, wallahi hankalin da Allah ya bashi bai aiki da shi ba. To shine Ubangiji Allah nan yake magana, ya ce, "Wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada." Sannan Allahu akbar. Yanzu ga mata, ga yara, ga jikoki, an ci abinci ko babu ci abinci? Ana neman arziki ko ba samu arziki? Akwai arziki ko babu? An je neman arziki ko ba zuwa neman arziki? Akwai abin da za a ci, akwai abin da za a sa ko? Insha Allah ce, "Wa razaqakum min at-tayyibat." Na kuma razaqakum, na azurta ku, min at-tayyibat, daga cikin abubuwa wanda ke tsarkaka, ga abinci mai kyau, ga riga mai kyau, ga wurin kwana mai kyau, ga abin hawa mai kyau. Wallahi in ka ga yanda wani Allah ya rabta mai rayuwa, shi ya baka mamaki. Yanda Allah ya rabta ba, kana ka kalli wani, she ka ji wa Allah kiyaye. Allah ka ya, she ka ji kaman duniyar ga kana ciki ko baka ciki. Shi kan shi gashi Allah ya yi shi, alhamdulillah. Ga mata, alhamdulillah. Ga yara, alhamdulillah. She ka ga wurin kwana. She ka ga abin hawansu. She ka ga abincinsu. Kuma do komi sab sab halali, sarkaka al'amura. Sai Ubangiji Allah ce, "Wa razaqakum min at-tayyibat." Mu duba wanda muka san su cikin rayuwa. Da Allah yanzu ka duba Alhaji Dangote, baka sani Allah yayi wani abu. In dai bawan Allah kenan ana iya ka gan shi kana mamakin abin da yake da shi. To ina ga Allah da ya yi shi? Yanzu kana ji ma kaman ka kusa da shi buƙata ya biya ko? To ina ga Allah da ya yi Dangote? To ƙyale Dangote, ka je wurin Allah Dangote. Domin yana maka kaman ka kai kusa da shi kuka gaisa, akwai maganan da kai wani abu ya fito. Ko? To tambaye kanka, waye ba Alhaji Dangote abin da yake da shi? To shi Allah nan ba wani middleman. Da dare yayi 3 o'clock tashi ya kare. Ka ce Allah ka ba Dangote, ka gama irin nashi so uku ka bani. Abin da ya sa bukatan ku bai biya kenan, ka kuna dariya. Zai yi wanga abin bai taba zuwa kanka ba, na ga maka free. Ka ce Allah gama irin nashi so uku, a wayi gari ma shai ya zo wurina. Ya zo neman a yi wani signing sannan buƙata ya biya. Ai, Allah, wa ma zalika ala Allah wa razaqakum. Insha Allah ce bayan wanga duka baki ɗaya, in ce ku bautata mini, she ku ƙyale ni. Afa bil batili yu'minun. Bayan na muku wanga duka, sai ku je kuna imani, ku je ku saka imaninku da godiyanku da bautanku bil batili, da karya. Su waye karya? Gumakan nan duka karya ne. Wallahi ba turu ɗaya da yake iya sina na wani abu. Tun da bai iyawa, karya ne ko ba karya ba ne? Karya ne. Fir'auna yana iya wani abu? Bai iyawa, karya ne. Shehu Tijani na iya wani abu? Bai iyawa, karya ne. Shehu Ibrahim na iyawa? Bai iyawa, karya ne.
In an ganka an ga Allah, yana iya wani abu? Afa bil batil yu'minun.
Allahu Akbar.
Sannan kuma ga sunan wayanda kuke bin sun ga ba su komai. Wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Ga ni'ima da Allah ya muku kuna butulcewa. Ni'ima godiyar shi shine ka bautata ma Allah shi kadai. Sai a wayi gari Allah ya baka lafiya, Allah ya baka mota, Allah ya baka arziki, ya baka mata, ya baka azakari, kai sunna da ita, rana haifuwanta she ka doki foton wani kamar na wai she bar matan ta haifu. Kayan kai sinanne ne ko ba sinanne ba ne? Kai sinanne ne, ba hankali. Shi yasa Ibrahim da ya duba irin wanga mutane ya ce, afala ta'qilun, uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Shi ce me? Afala ta'qilun. Allah ya miki wanga duka, she ki tashi wai ke zaki je Antoa, she ki tashi wai ke zaki je Farai, zaki je Salga, zaki je Sawaba, zaki je Number 1, zaki tashi wai ke zaki yi abin nan Zugu, wani ma za ta Sakwade lafiya wa akwai malumma wurin. Alhalin kuwa ga Allah ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ba kuɗin mota, ba komi, cikin daki inda kake. Yanzu haka ina magana da ku, inda kake ma Allah ya ce fa inni qarib wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Allahu Akbar.
She ka tashi kana zuwa wani wuri, ka tashi kana bin wayansu. Shi Allah yana jira ma. In tarakta su'alahu yaghdabu. In ka bar ce ma Allah bani bani, she hushi da kai. Amma dan Adam in kana tambayan shi, she ya hushi. Yanzu haka duk wanda ya bar tambayan Allah, Allah ya hushi da kai. In ka yi laifi ka ce ya yafe maka. In ya baka 1 million ka ce Allah yanzu a kara min 100 million. Shi ce a lalle wato wanga ya yarda da ni. Shi Allah ya kara.
Allahu Akbar.
Amma in dan Adam ya baka 100,000 ka ce to 100,000 gobe na zon karɓi 1 billion. Kai, wani renin hankali kenan. Amma shi Ubangiji Allah in ka ji nauyin rokonsa har kana ganin kamar abin ya yi yawa, to shi Allah ya hushi da kai. Domin shi ya fi ƙarfi da duniya da abin da ke cikin duniya. Wurin Allah darajarsa bai kai girman fuka-fukin sauro ba. Sannan ba ruwan Allah, arziki yana iya ba kowa. Ba wai wanda aka ba arziki ya fi ka ba. Allah bai ba wani arziki don ya fi kowa. Shi yasa ka duba, ana iya dan iskan cikin ku ya fi ku arziki. Kana ka ga waɗanda masu saba ma Allah, ga waɗanda Allah ya buɗe musu duniya, ya ba su arziki, kullum suna rawa suna kidi kuma yana ba su. Amma bai son rawan da suke, amma yana ba su. To wannan ke nuna cewa ana iya a ba fasiki dan iskan arziki. Amma kaga imani Allah bai ba kowa, shi wanda Allah ke so. Shi wanda Allah ke so. To daga nan ne ina ji inda muka tsaya wancan sati kenan. Wa ya'buduna min dunillah, afabil batil yu'minun wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Yau za mu tashi wa ya'buduna min dunillah, dan na ji wancan sati na yi gaggawa sosai kan wanga aya. Malam Umar, ja mu je.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا.
نعم.
ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allahu akbar. Na'am, ja mu je.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ويعبدون من دون الله.
Allahu akbar. Ubangiji Allah ce duk abin da na musun ga, wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha inna fi dhalika la ayatan liqaumin yasma'un wa inna lakum fil an'ami la'ibra نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل، na ba su zuma, أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. والله جعل لكم من أزواجكم، والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. Ni'ima kenan ko ba ni'ima ba? Na ce duk da shi ba su yi tunani ba, ويعبدون من دون الله, suka ƙyale wanda ya wanga aikin garkafa. أنزل من السماء, waye wannan? Ruwan waye ke sauko da shi daga sama? Sannan siron wa ke fid da shi? Dabbobin waye halice su? Nonon waye Allah waye halici nonon har aka samu nonon ana sha? Wa min thamaratin nakhil, waye wannan aikin nan? Da Allah zuman nan, shi zuman da kudan zuma da zuman halittar wane ne? Sannan arzikin da muka samu wane ne? Matanmu wane ne? Ƴaƴanmu wane ne? Jikokin wane ne? Wa ya kamata bautata ma? Allah ce amma ba su yi wa ya'buduna min dunillah. She suka koma suna bauta min dunillahi, koma bayan Allah. Ubangiji Allah ce abin da ke da ban mamaki ciki ne. Na'am, Malam Musa.
ما لا يملك لهم رزقا من السماوات
Wanda suke bautan nan fa, Allah ce wanda suke bautan nan, ma la yamliku lahum rizqan minas samawati. Wanda suke bautan nan fa, ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ard, baya mallaka wani arziki sama da kasa, balantana ya ba su. Wanda suke bautan nan, ma la yamliku lahum, bai da wani arziki sama, bai da komai sama, bai da komai kasa, balantana ya ba su, amma kuma sun sani ko suna bauta. Alhalin suka bar wanda yake yamliku samawati wal ard. Ga wanda ke fito da arziki daga sama, ruwa. Yanzu haka bayin Allah, in sama yayi gajimare, hadari ya hadu, arzikin ni da kai kenan. Da ka an buɗe, da kaga ruwan ya fara sauka, to ka ta roƙon Allah arziki, kofofin arziki kenan. In yana saukan nan, lafiyan wani, haifuwan wani, arzikin wani, ilimin wani, daukakan wani, girman wani, shiga da fitan wani kenan. In ya sauko nan, ruwan nan na sauka, yana saukan nan, yanzu gonan rogon wani zai tashi. Rogon nan da kanshi Allah ke bari ya fito. Sannan wani na inabi, wani na apple, wani na shinkafa, wani na wake, wani na kaza. Wannan rizq daga sama kasa na wane ne? Allah ya ce amma wayanda suke bauta Lata da Uzza da Hubal nan, ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ard. Fir'auna da suke bautan nan, ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ard. Lata da Uzza da Hubal na yi wannan ko? Sannan she mu komo nan ga Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim, petro, kuɗin petro yayi sama, mun zo wurinka ka bari yayi kasa. Kuma Shehu Ibrahim, ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ard. Allah ce shay'an, shay'an nan tankir huna bi ma'ana ko da kankancin wannan abin ya kai kankanci, ba wai manya ne ba su iya ba. Allah ce ko kankani ba su iyawa, ko kankani. Yanzu haka kaga wanda aka ce gangan shanga Allah, bara kai fanka ya balle ka je ka ce ya sa maka, ya iya? Shay'an bai iyawa, ko shi ya rasa nashi bai mai da shi. Shi yasa Allah ce me? Shay'an, shay'an. Wato Allah ya tabbatar muna gaba da shi ne. Ma la yamliku lahum rizqan minas samawati, sai ce me? Wal ardi me? Shay'an. Inji Ibn Kathir ya ce yunkiru ta'ala ala al-mushrikin fi ibadatihim al-awthan ma'a Allah. Nan Allah na ki, Allah na musu inkari.
Ya ni zan baka ka je kana bautata ma wani? Ni zan azurta ka ka je kana yi ma wani godiya? In doko ka tun daga kasar Ghana, in maka passport. Bayan na maka passport, in ba da kuɗi wurin $5,000 ko 10,000, a je a karbi maka visa America, in yanka maka tikiti, sannan ka taso, ka sauko, in zo airport, in zo in dauke ka, in kai ka gida, in baka wurin kwana, a yi fama ka samu green card. Ranar da za ka ce, "Malam, masha Allah, rayuwa ya kyau, ya aka yi?" She ka bar ni kana gode ma wani. Yayi da an tambaye ka ce butulu ne. Duba, baka cewa butulu, kan ka fara shi ka ce dan iska ne, mara mutunci ne. Da Allah, irin wanga mutum abokinka ne? Kun yi abuta? Farkon kalman da zaka bashi, farkon kalman da zaka bashi in aka ce ka siffata shi, shine butulu. Cikin Hausa kenan. Cikin Larabci, kafiri. Domin kafiri da yake muna faɗi cikin Larabci, shi yasa yake nauyi. Ma'anan kafiri, kafiri ba Hausa bane. Kafiri ba Hausa bane. Kafiri Larabci ne. A Hausance butulu. Kisa wanda kai mawa, kai mawa, kai mawa, she barka yana gode ma wani. A Hausance she ka ce mai me? Butulu. Mu a wurin Hausa kenan. Na san sauran yaren kuna da ma'anan butulu ko? Ko ba ku san naku? Akwai wani Badagombe nan? Ba komai, ai karin ilimi ne. Ina so mu fassara kafirci cikin kalmomi saboda yayi sauki kowa ya gane. Butulu cikin Dagombanci. Da yana da wahala, Badagombe bai jin yare shi. Badagombe da bai jin yare shi, mun mai bulala nan.
Allahu Akbar.
Don Badagombe kai wasa da shi, sai ya ɗaukaka Dagombanci kan Larabci. Ni rayuwa na duka ban taba ganin Badagombe da bai jin Dagombanci sai mutum guda. Kamil, Kamil, shi bai jin Dagombanci. Na sani ko ya zo karatu, shi kare ne bai ji. Butulu cikin Dagombanci. Ba ku sani ba, to shi kenan, kun ba mu kunya. Jafara. Ka ji wa jafara. Kafiri kenan cikin Dagombanci, jafara. To cikin Kwatakwalanci, Kwatakwalin da bai jin yaren shi yana da wahala. Ko dai? Eh? Me? Zabarmanci. To ba za, me? Shafari. Shafari. Eh. A ina? Kaga wani zai toni fada kenan. Gawo kenan. To da Badago da Gawo da Bazarme duk ba guda bane. A guda ne, guda ne. Da Chinese da Korea da Japan duk guda ne. Ko ba guda bane? South Korea, South Japan, China, North Korea, Hong Kong, duka whatever, the value is me. The same. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض. Sai Allah ce شيئا، شيئا ولا يستطيعون. Sai kai Allah ya gagara. Wallahi Qur'ani, wallahi yau na kara tabbatar, dama na tabbatar, amma yau na kara tabbatar da Qur'ani daga Allah ne. Domin ta'abirati yadda Allah ke ajiye magana, ka san ya fi karfin mutum. Allah ce, ويعبدون من دون الله, suna bautata ma koma bayan Allah wanda ya yi wanga duka baki daya. Wannan kuma Allah ce in ka je ka duba ka tambaye su, ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا. Shi Allah ce in kuma na ba da dama, in na ba da dama in ce to ba damuwa, tunda kun ki bautata mini, kun butulce mini, to ku je wurin Lata da Uzza da Hubal, daga yau ku nemi ruwa. Ku je wurin Fir'auna ku nemi ruwa. Ku je wurin Shehu Tijjani, daga yau in ba ku da haifuwa ku je ya baku. Ku je wurin Shehu Ibrahim ku ce ya baku. Ku je wurin limamin ku na Ghana, daga yau ni Allah ban baku komi, na fidda hannuna, ba abin da zan yi. Ku je wurin limamin Ghana, ko me kuke so ya baku. Allah ce la yastati'una, wallahi bai iyawa.
Allahu Akbar.
In na sake na ba su, ba su me? Ba su, wala, la yastati'un. Ba su iyawa. Ba su iyawa. Duk abin da kaga an yi an ja na gode musu na aikin Allah ne. Butulci ne. In an zo ana dangana maka abin da ba naka ba, kana bude baki ne ka ce ba nawa bane. Ba nawa bane. Abin da ba naka ba, me kake ci? Ka ce ba naka bane. Shekara jiya, jiya da rana nan, wani bawan Allah zai turo, zai sa kudi kan account na. She je tura ma wani. Eh?
She mai she call shi, "Salamu alaikum sir." Ya ce, "Alhaji, na ga ka turo abu kaza." She ya ce, "Eh, ba kai ne kai?" Ya ce, "A, ba ni ba ne." Ya ce, "Ko wai eh." Ya ce, "A'a." Da ya duba da ke ci, "Gaskiya ba kai ba ne, kuskure na yi." To kaga ba nashi ba ne, ya ce ba nashi ba ne. Abinda ba naka ba ka ce me? Ba naka ba ne. Kana wucewa ka sinci kuɗi 100 million, sha ka mika maka. Me za ka ce? Ba nawa ba ne. Momo ya yi mistake ya zo wurinka, ba nawa ba ne. Ko ba ka ba? Eh, ba wani dariya ba ne, wanga gaskiya ne. Dariyanku na nuna cewa yawanku ba su da hali. Ba nawa ba ne, abinda ba naka ba shi ka ce me? Shi yasa in aka ce maka in an ganka an ga Allah, ka ce kai, Allahntaka ba nawa ba ne. Amma shi kai shiru. Kai me kenan? Kai sata. Domin kuɗin da ba naka ba, she aka baka, she ka riƙe, ya sunanka? Barawo. Shi sa da aka baku nan, da aka danganta muku aikin Allah nan, me ya kamata ku yi? To bari in gaya muku misalin wannan. Da wani ya ce da manzo Allah, "Ma sha Allah wa shi'ta," ya ce, "Aja'altani lillahi niddan? Za ka mai da ni sa'an Allah? Ni ba Allah ba ne. Kul ma sha Allah wahdahu." Saboda ba ni cikin ma sha'a, ma sha'a nawa? Almashi'a liman? Lillah. Almashi'a lillah. Motan da ba naka ba, ba naka ba ne, wallahi ko ka sa shafin ka bai budewa. Gidan da ba naka ba, duba, wallahi ko ka shiga ka fita. Ko ka shiga kai me? To haka kuma cikin aikin Allah wallahi ka fita. Shi sa aka dangana maka aikin Allah, matsayinka malami ko matsayinka wani dan adam. Guduwa Ibn Uthaymin, Ibn Uthaymin na ba da karatu. She cikin talibai, kun san talibai, a ta zuga mu nan ga, a ta zuga, a ta zuga mutane. Ku bar zuga maluma, bai da kyau. Mun hana ku ba ku bari ku ta yi kuna. In abu ya burge ka ba sise ba ne, ka ce Allahu akbar. Kawai ya kare. Amma ka ta sise. In abu ya burge ka, in bawan Allah ya burge ka, ai ni bawan Allah ne. In abu ya burge ka, shi ka jinjina ma Allah da ya halice ni. Kaka jinjina min, ka jinjina ma wanda ya kawo ni. Duk dabaran ga na Allah ne. Duk abin da ka gani na yi nawa na wane ne? Kuma yayi ma wanda ya fi ƙarfi na. Ibn Uthaymin zai ba da karatu malam. Shi almajiri ya doki speaker. Shaykhana al-Fadil al-Allama. Yace, "La, la, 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 kif, kif, kif." Yace, "A sheikh, muqaddima ne, protocol ne." Yace, "Ban so. Ban so." Lafiya? Yace, "Ni ne Muhammad ibn Uthaymin." Ya kare. Ya kama speaker, "Innal hamdalillah." Amma kai kana zaune ana al-allama, akramakallah, al-sheikh, al-doktor, kaga mutum na zaune haka. Yana jin daɗi. Jinjina na wane ne? Manzo Allah ce, "La tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam." Kaka ringa ziga ni, kuna ziga ni, kuna ziga ni, kamar yadda nasara suka ziga Annabi Isa. Akwai daga cikin maluman salaf wanda na gani bidiyon sa yana nan kusa. Yana zuwa ana gaida shi, she wani ya durkusa, ya ja hannunsa. Yana fama ya ce, "Ban yadda yanda kai da kanka ka ban karba, she ka mike."
Allahu Akbar.
Amma za ka ga wasu maluman sunna ana duka ana gaishe su, suna karba. Suna karba. Wannan ke nuna in ya samu sujada ma ya me? Ya karɓi. Alhalin sujada ba naka ba ne, na wane ne? Na Allah ne. Ke sa manzo Allah abin da ba nashi ba duka ya ki karba. Duk abin da ba na manzo Allah ba ya ki karba. Daga cikin abin da ba nashi ba, Mu'adh bin Jabal ya fito kasan Yaman, ya zo zai gaida manzo Allah, she faɗi yanda ake faɗi ma sarakai. Manzo Allah ya ce, "Ya Mu'adh, ma hadha ya Mu'adh? Mu'adh, me ke faruwa? Ya Mu'adh, lafiya? Don abin da kai ga ba lafiya ba ne." Ya ce, "Ya Rasulallah, ya kai mai aikin Allah, na je kasan Yaman, na je na iske sarakai, na iske mabiyansu, sarakan da manzan Allah darajarsu bai kai naka ba, ana faɗi musu, a musu sujada, a gaishe su, a girmama su. Ya she na gaya ma kaina da na zo Abin da zan maka kenan, domin kai ka fi cancanta. Ya ce, ya Mu'az, ya Mu'az, bai ma kowa sujada shi Allah. Law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li ba'liha. Inda na bar wani yayi ma wani sujada, domin sujada ba na kowa ba ne, na Allah ne. Inda na bar wani yayi ma wani, da na bar mace ta yi ma mijinta. Shi sa daga yau Mu'az, in ka ganni za ka gaishe ni, ka mike ka saya a miƙe, ka miko mi hannu.
Allahu Akbar.
Lafiya. Manzo Allah ya ki karɓa don ya san ba nashi ba ne. Sahabbai sun ga manzo Allah suna mikewa, manzo Allah ce daga yau kada wani in ya ganni ya mike. In ji Anas bin Malik shaida, Anas bin Malik shaida mai ƙarfi, ya ce manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata gare shi bai son in yana zuwa mu mike sam. Manzo Allah bai so. Kai, in ji manzo Allah ya faɗi a cikin hadisi, ya ce daga cikin ku sarakai, malumma da manya, duk wanda ke son in yana zuwa a mike mai, to ya nemi kujeran zamansa cikin wutan jahannama. In dai ban kuskure ba kan wannan hadisi haka ya zo ko? Manzo Allah ce duk wanda ke son yana zuwa mazaje su mike mai. Shi yasa ranan da Akufo-Addo ke zuwa, Akufo-Addo ke zuwa, His Excellency the President of Ghana. To, ai ba ku jin magana ko ne? Ranan da Akufo-Addo ke zuwa, His Excellency the former President of Ghana ya kira mu taro, ana zuwa shi aka ana mikewa, da na tuna da hadisin manzo Allah nace a'a, zama zan yi.
Allahu Akbar.
Shi yasa ga Akufo-Addo ga wasicin manzo Allah, ga Akufo-Addo ga wasicin manzo Allah, na zabi manzo Allah. Haka ake nuna da manzo Allah soyayya.
Allah saka.
Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Amma har wa'ansu Ahlus sunna sun min raddi. Malamin sunna na ga wani shirme men dan sunna yana min raddi. Yana min raddi. Ina kai kuma kai zan mutu. In ka ga na tashi, to na gano ban tashi ba na mutu ne. An kashe ni. Ni ko ban shirya mutu ba. Shay'in tashi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman.
Hujja.
In ka ga na tashi ya zama dole ne. Amma inda na tabbatar ina da yanci zama, wallahi na zauna. Ba wanda ya isa ni Anas in tashi mai. Sannan ni kuma ba na so a tashi mai. Ni na zabi wannan. Ku kuma da kuke ra'ayin in kuna zuwa a tashi muku, a ta tashi muku, a ta tashi muku, mu ba mu so har mu gamu gaban Allah. Ya kare. Har mu gamu gaban wa? A tashi maka ba ka san me ciki. Kai baka halitta akai fa, baka halitta annu. Ma la yamliku lakum minas samawati, ma la yamliku lahum rizqan minas samawati, baka komai. Jima'i ma ka baka mace 5 minutes baka iyawa. Wani 10 minutes bai iyawa, amma wani zuwa tashi saya mai. Wata bauyan Allah mijinta sarki ne. An taru ana jiransa. Ya yi shiri malam. Da ya leko taga, kun san ajiya irin ƙasar Roma wannan, su ta wurin taga ake yi. Shi yasa shugaba na da taga da jama'a ke zuwa ya gansu sannan ya fito. Malam, kasa gaba ɗaya, jama'an duniyan gaba ɗaya ana jiran ya fito. An cika tab. Shi ya fito, ya ji rawani, ya ji kayan sarauta. Da ya kalli jama'a ana ta daga hannu, "Sarki, sarki, sarki," shi ya kira matan shi. Ya ce, "Wance zo, zo, zo." Shi ta zo, ya ce, "Duba jama'an ga." Ta duba su, ya ce, "Duba wani, duba wani, kin ga wani, kin ga wani, kin ga wani." Ce, "Dukkan su ga gaba ɗaya ni kenan suke jira. Dukkan suna tsaye saboda ni." Ta ce, "To, lafiya sarki?" Ce, "Amma na zo gida kina wani reni reni. Ba ki san daraja na ba. Ga babanki ma ciki, ga kaninki, ga rafaninki, amma ke sa yau ina son ki san matsayina." Ta ce, "To ba damuwa, ai dare yayi kana tubewa, ka hau kan gadona. Yanzu cire kayan ka ka shiga cikinsu.
Allahu Akbar.
Ainihin ka tube ina karɓan ka lafiya lau." Ya ce wallahi yanda, ta ce wallahi yanda in ka tube nike karɓan ka lafiya lau. Mu zauna lafiya, ka tube ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ana zaman lafiya. Tube so guda cikin mutanen ga kai mamaki. She ka rasa sarautar ka. Ya ce to shi kenan, koma cikin gida. Kaga dan adam ke. Magana ba ta kare ba. Magana ba ta kare ba. Ubangiji Allah ce, "Wala yastati'un."
Ko da na sallama na ba su, wanda suke takama wai a mai da su shehannai, in ji wani ma wa Shehu transformer, wai in Allah ya busa shehu ba manzo Allah, in manzo Allah shehu busa ya ba Shehu Ibrahim, Shehu wai don wanda baka nima baka ka karɓi, don an zuwa maka ka ƙone. Shi yasa transformer ne, shi yasa muke ce mai me, Shehu me, Shehu transformer. Wai shi yasa in Allah in zai baka arziki baka in arzikin ya zo ka ƙone, ka bomb. Shi yasa ya kamata ya ta zuwa kaɗan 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 kaɗan. To ya ake yi? Wai manzo Allah ake aika mawa. In aika da manzo Allah, shi ma ya aika ma Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya aika ma kuma shi ma Shehu ha transformer, sannan shi ya raba. Wato ku duka ku zo wuri na kenan. Ka Shehu transformer akwai wayo. To yanzu Shehu transformer ya mutu, to wane ne next transformer? ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا. Sha Allah ce in na ba su ma ولا يستطيعون. In na ba da dama ma in ce to daga yau Ghana gaba ɗaya ku je wurin limamin ku, Ahlus Sunna ku je wurin Haji Umar, Daru Hadis ku je wurin limamin ku, wanga ku je wurin presidentin ku, wannan ku je wurin MC ku. Allah ce ba su iyawa, ba su iyawa. Kan haka muka ce ma Allah, ya Allah, kan haka me za a yi? She ce me?
فلا تضربوا لله الأمثال.
Allahu akbar. فلا تضربوا لله الأمثال. Muka ce Allah mun ji, mun gamsu, sakonka muke jira. Ya ce saƙon shine لا تضربوا لله الأمثال، فلا تضربوا لله الأمثال. Daga yau لا تجعلوا له أندادا. Tunda haka haka ne, kada ku yi wasa ku sanya mani Allah kishiyoyi. Na fi ƙarfi, na fi ƙarfin Lata da Uzza da Hubal, na fi ƙarfin Fir'auna, na fi ƙarfin Namrudu, na fi ƙarfin mala'iku. Annabi Isa da kuke cewa shi Allah nan, ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة. Na fi ƙarfin su duka baki ɗaya. Mala'iku na fi ƙarfin su, mu aje wannan duka gefe. Sa'annan gumakan nan, turarrakin nan da su wane ne, Lata da Uzza da Hubal, na fi ƙarfin su. Shehu Tijani na fi ƙarfin shi, Shehu Ibrahim na fi ƙarfin shi. In an ganka an ga Allah, shi ma na fi ƙarfin shi.
Allahu Akbar.
Har wani ma wai in Allah ya yi barna muke duba wani mu yi ma Allah gyara. Cikin kasan Ghana ana zaune kuma ana zaune da su lafiya, har wasu mutu kuma a ce Allah ya ji kansu. In wannan ba kafiri ba ne, wane da kafiri? In Allah ya yi barna wai suke duba su yi, wai in Allah ya faɗi wani abu suke duba wani wuri ma su yi gyara. Wai Sheikh Ibrahim Inyas ya ce akwai wani ilimin Allah in ba don kai tona ma Allah asiri ba, da shi ya raba ma yara kowa na sinta kan titi. Allah ce لا تضربوا لله الأمثال. Kada ku sanya ma Allah alloli, kada ku sanya ma Allah kishiyoyi. Kamar manzo Allah ce, aka tambaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babban laifi, zunubi mai girma wanda Allah bai yafewa, ya ce أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Ka sanya ma Allah kishiya alhalin shi kare halice ka. Shi ne babban zunubi. Wanda ya ce ma liman an gan shi an ga Allah nan, to babban mushriki ne. Saboda wane ne Allah? Yana sama shi kare. لا تجعلوا لله، فلا تضربوا لله الأمثال، بمعنى لا تجعلوا له أندادا وأشباها وأمثالا. Kada ku kwatanta Allah da wani, ba misalta Allah da wani. ليس كمثله شيء, ba kwatanta Allah da wani. Sai sa Allah komai shi daban ne. لله المثل الأعلى. Ba kwatanta Allah da wani. Allah ya fi ƙarfin kowa. Allah ce لا تجعلوا لله الأنداد، فلا تضربوا لله الأمثال. Sai ce me?
إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allah ya sani, ku ba ku sani ba. Allah ne mai ilimi. Akwai wanda zai kwatanta iliminsa da Allah? Ko Allah ce والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Ya ce na fidda ku cikin cikin iyayenku da tumbi-tumbin iyayenku. Dukkan wanda aka fi, randa aka haifi Umar ya haddace Qur'ani, ya san wani abu. Akwai wani professor da ya fito cikin cikin uwa shi da Professor? Akwai wanda ya fito cikin cikin uwa shi da ilimin doctor? Akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. To gabanin wannan ma shi Allah na da ilimi. Har kuka zo ma yana da ilimi. Har kai ilimi ya ƙwace ilimin ko shi yana da ilimi. Likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Yace inna Allaha alimun, inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Shi Allah kada ya sani, masani, mai ilimi, kai daidai ma Allah kurin ya sani. Inda shi ba misalin na ma Allah ce kaku yi wasa ku shi ba ma Allah misali, saboda shi Allah shi ke shi ba misali. Allahu akbar. Yace to ga misali mai girma amma ga masu hankali. Malam Umar, ja mu je.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء.
Na'am.
ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا. هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allahu akbar. Na'am. Na'am, Sheikh Musa.
ضرب الله مثلا.
Allahu akbar. Dama Allah ce, fala tadribu lillahi al-amthal, inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kaku shiba ma Allah subhanahu wa ta'ala amthal. Amthal bi ma'ana kaku mithilta shi da wani. Fala tadribu lillahi al-amthal ay la taj'alu lahu andadan. To muka je fala tadribu lillahi al-amthal, muka ce Allah misalin ya fi ƙarfi mu, ya ce to ku ji wanda ke buga misali. Insha Allah ce, daraba Allahu mathalan abdan mamluka. Daraba Allahu mathalan abdan mamluka. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala daraba ya shiba misali, abdan mamluka ga wani bawan Allah. Abdan mamluka. Yanzu ga misalin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai shiba muna misalin, ya ce daraba Allahu mathalan abdan mamluka. Ga wani bawan Allah da Allah zai shiba muna misali. Yace abdan ne, bawa ne. Shi bawa ne. Bayan bawa ne, mamlukan, ana mallakansa. Kun gane? Bawa ne, slave, kuma ana mallakansa. Na'am, Malam Musa.
لا يقدر على شيء.
La yaqdiru ala shay. Bawa ne, ana mallakansa. La yaqdiru ala shay, bai da ikon komai. Duba, hatta abincin da zai ci, ruwan da zai sha, bai da iko, shi an bashi. Bai da iko, bai da wurin kwana. Bai iya ya tafi, shi an ce ya tafi, bai iya zauna, shi an ce ya zauna. In an ce ya saya tun da safe, ya iya saya tun da safe, shi an ce ya zauna. Kamar irin su Bilal lokacin da suke wurin Umayya ko Abdullahi bin Jada'an, suna iya saya bayan masu gidansu su yi 1 hour, 4 hours, 5 hours suna saye. Abdan mamlukan la yaqdiru ala shay. Allah ce misalai zan shi ba muku misali. Abdan mamluka, bawa ne, mamlukan ana mallakansa. Akwai bawan da bayi suna nan daban-daban. Akwai bawa mamluk, shi ana mallakansa ne, bai da freedom. Akwai abdan, wannan bawan da an ba shi condition, in ya iya ya biya kuɗin shi, you gain your freedom. Sha Allah ce to cikin wannan bayin ma, wanga bawan da zan baku misali ga shi automatically ne bai da freedom, ba alaman freedom. Ci da shan shi da rayuwar shi da wurin kwanansa duka yana hannun wani ne, ba shi hannunsa. La yaqdiru ala shay'in. Kun san wannan zero kenan ko? Wannan zero kenan. Wallahi bai iya zauna tafsirin gama, inda ma kaman zamanin da ne, shi an ce ya zo. Duba, hatta ruwa bai iya sha, shi an ce ya sha. Eh, wasu bayin bai je ko ina, ku yi sa'a. Bai je ko ina. Komi shi an ce abdan mamlukan la yaqdiru ala shay. Abdan mamlukan la yaqdiru ala shay. Ba shi da iko, ba shi da iko akan komai. Shin nan mallaka ne kawai. Kamar da kake mallakan foninka. Ko? Ai foninka yana ka sa shi aljihu, kana so ka aza, kana so ka yi, yanda haka yake. Abdan mamlukan la yaqdiru ala shay. Ina son ku gane zero ne fa. Zero ne. In ya gudu akwai problem, kowa ya ga shi an ya kamo shi a komo da shi. Abdan mamlukan la yaqdiru ala shay. Mun gane wanga bawan? Kowa ya gane bai da komi ko? In kana tunanin akwai abin da ya iya yi, kai ka tambaye ni kuma faɗi. Bai iya yi komi, bai iya makan shi komi. Ana mallakan shi ne. Mun gane wanga bawan? To mu je kan.
ومن رزقناه منا رزقا حسنا.
Allahu akbar. Sha Allah ce, wa man razaqnahu minna rizqan hasana. Allah ce zai yi comparing and contrasting.
Za a compare, a contrast. To sha Allah ce wanga zero ne, bai da kanshi, ana mallakansa. Sannan kuma wa man razaqnahu, da wani kuma razaqnahu, mu Allah mun azurta shi. Amma ina son ku duka ku zo nan ga. Da Allah ce wa man razaqnahu na, kadhalika huwa abd, shi ma bawa ne, amma razaqnahu, mu Allah mun azurta shi. Da Allah ya ce wa man razaqnahu, ai wa abdan razaqnahu, da kuma wani bawan da yake musu Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, shi wannan bawan nan ahadur rajulaini kenan, ko ba ka ba? Shi wanga mamlukun ne, amma athani wa man razaqnahu na, shi menene? Hurrun malikun razaqahu Allah. Shi hurrun ne, shi hurrun ne, shi ba mallakan kowa ba ne, yana mallakan kanshi, ba wanda ke mallakansa. Sai Ubangiji Allah ya ce ne, Malam Musa, ja mu je. Wa man
razaqnahu منا رزقا حسنا.
Allahu akbar. Don Allah, Allah ba mu sa'a mu iya mu yi bayani ku gane. Shi Allah ce wa man razaqnahu, shi ce razaqnahu, arzikin sannan razaqnahu, musu Ubangiji Allah muka azurta shi. Malumma suka ce Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi isti'imalin annunul azama. In kuka duba cikin razaqnan nan, kun ga nunun nan. Allah ce wa man, bai ce wa man razaqtuhu ba, shi ce wa man razaqnahu, wanda musu Allah muka azurta shi. Nunun nan ana kiran shi me? Nunul azama. Nunul azama. Me yasa Allah yayi amfani da nunul azama? Don ka gane arzikin da Allah ya bashi nan da yawa ne. Allah yayi amfani da wa man razaqnahu, wanda mu muka azurta shi. Allah yayi amfani da annunul azama don ka gane arziki shi na menene? Arziki mai yawa ne. In an ce arziki mai yawa, misali zan muku, kaman Karuna, shi ba arzikinsa ba, makulayyan da ake buɗe wurin arzikin, in an cika su cikin kwali-kwali, a daka a daka, latanu'u bil usbati ulil quwwa. In aka cika makulayyan cikin, ba inda arzikin yake ba, ba arzikin aza shi ba, makulayyan arzikin, makullin daki, makullin daki, makullin bank, makullin bank, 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 bank. In aka cika su cikin box, kowane box guda shi mutane 10 za su aza. To inda arzikin yake fa? Kai kanka ai ba sha maka bayanin arzikin ba. Yanzu ana maka bayani fa, shekaran jiya muke magana. Mu yi magana dan yanzu da yake bawan da nake kawowa na biyun ga bawan kirki ne. Shi yasa bari mu nemi mutumin kirki mai arziki. Mu nemi mutumin kirki mai arziki. Misali kamar da muka sani Dangote. Ka san Allah ya bashi arziki. Zaman mun ga dai in ana batun Dangote ba wanda ya kai shi cikin mu. Baka kusa ma balle ka kai. An ce yana da 30 billion dollars. Yana da 30 nawa? Billion dollars. An ya raba da mutanen Ghana mu duka mu yi arziki. Don yana da 30 billion. Dangote, kaga 30 billion kanga. Yanzu population Ghana nawa ne? Ba 30 million ba. Yanzu population Ghana ba 30 million ba. Ko mu ba, ai mu 30 million ne. Amma shi Dangote ba 30 million dollars yake da shi ba, ba 300 million dollars yake da shi ba, 30 billion dollar. Shi yasa da zai fidda 30 million ya raba ma mutanen Ghana kowa 1 1 million dollar. Mu yi arziki ko ba mu arziki?
Allahu Akbar.
Shi yasa Dangote shawara nake baka, ba mu da yawa. 30 kawai. In ya ba mu 30, Ghana duka kullum mu ta mai addu'a. Amma zai raba Najeriya, kai Najeriya ma zai raba. Yanzu mu kaddara Ghana mu 30 million ne. Shi yasa Dangote ya iya fidda 30 million dollars out of 30 billion. Shi yasa 30 million dollars minus 30 billion dollar, nawa ne saura? Do the calculation. Sannan mu koma Najeriya. Population Najeriya, inda ban kuskure, kusan wurin 300 million ne. Ko dai ba haka? Ku duba min population Najeriya. 200 million plus. Shi yasa in Dangote zai fidda 200 million dollars cikin 30 billion dollar na, ya raba musu su yi arziki kuma ya fi kowa arziki. Dan Allah zan tambaye ku, mai arziki ne ko ba mai arziki ba ne? To, mu koma America. Mu koma kasan America, United States of America. Suna da population over 300 million.
Shi yasa Dangote ya iya shiga kasan America, ya cire 300 million cikin arzikinsa, ya raba ma mutanen America, ya koma ko yana da arziki. Shi yasa Dangote yana da arziki ko bai da arziki? Sai Allah ce wa man razaqnahu, shi Allah ke faɗi, mu muka azurta shi, arzikin arziki ne. Domin ya iya ya ba ku, ya ba Najeriya, ya ba America, ya koma ya zauna ya ce ni ne kuma Dangote. Wa man razaqnahu, sai Allah ce mai rizqan Wa man razaqna, Allahu akbar.
minna.
Malam Musa, haka nake so in zan tuba ka komo da ni. Shi ce minna. Kaga minnan nan, maluma suka ce Allah ya kawo minnan nan ne don ya akkada maka cewa arzikin nan fa daga gare mu ne musu Allah. In abu ya fito wurin Allah, lalle abu mai girma ne. Ka san abin da ya bar abin yayi kyau, yake da ban sha'awa. Malam Musa, shi ce me?
Hasana. Rizqan. Rizqan hasana.
Ya ce arzikin hasana, halali ne, ba haramun ba ne. 30 billion dollar kuma halali. Domin yanzu haka Ghana ga akwai mai 30 billion, amma barawo ne. Lafiya, saboda ya tara kuɗin mutane ne. Don yanzu haka misali yanzu mu da mutum muna tare, shikenan shaka yi vote, ya samu, shi je ya shiga cikin gwamnati, shaka waye gari shikenan yana da 100 million dollars. Kai kanka ka san ai me. Amma Dangote akwai wani siyasa da ya shiga ya samu 30 billion. In ka komawa cikin arzikin gidansu, Alasawa Dantata, tun ba haife shi ba akwai arziki gidan. Ba mu son mu yi wasu bayanai wai wai da ake faɗi mu ne kan mu yi karya. An ce kowane yaro ka haife shi yana da bank account, kan ka zo kan ayi nakudanka, million dollar na jiranka.
Allahu Akbar.
Shi yasa sunna ana haifar su da arziki, shi kuma kakannin shi kenan. Shi yasa muna bayanin rizqan hasana, muna kyautata zato. Ba wani ya ce baka sani ba, eh ban sani ba, kai ka sani. Abinda ni na sani ne, arziki ne halali. Shi yasa Allahu akbar. Yanzu arzikin daga Allah. A'a, razaqnahu ya nuna arzikin na da girma. Minnan babban falala ne ga wanda aka yi ma arzikin. Abin da ya bar arzikin ke da daraja da mutunci shine hasanan, arziki mai halali mai kyau. Ga abin da ke da ban sha'awa kuma. Insha Allah ce,
فهو ينفق منه سرا وجهرا.
Ga 30 billion kuma ga ciyarwa. Fa huwa yunfiqu, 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 fi'lul mudari' yufidu at-tajaddud wal hudud. Yace gashi na gina kaza, shekaran jiya ya gina wani masallaci, she ka gani. A wayi gari ya ba wannan kaza, a wani gari ya ba wannan kaza, a wayi gari ya ba wannan kaza. Kai, hatta 'yan siyasa suna zuwa, Dangote wallahi zai siyasa ban da kuɗi. Akwai wanda ya gaya muna kaman an taba ba su 40 million dollars. Ya aka je aka yi siyasa da shi. Ya ce karɓi kai je talakan banza karɓi. Wanzu wani a zo ba lafiya ya ce kai karɓi a je a yi jinya. Wani kaza a je a yi jinya, wani kaza. Akwai wanda ma muka samu labari cikin waɗansu dattawanmu ba lafiya, ya ɗauki nauyin jinyar shi har aka je aka dawo. Ya kare kuma ya damka masa arziki hannunsa. Gashi na haka an ce ana iya a shirya mutane 300 duka a kai su aikin hajji. Mutane 300 za a kai su aikin hajji. Sai ka ga hotelinsu, ka kuma ga arzikin da za a ba kowa cikinsu. Fa huwa yunfiqu minhu, yana kuma ciyarwa sirran, wani cikin asiri, wa jahran, wanda ya cancanci a bayyana kuma a bayyana. Da Allah akwai abin da ya saura? Ba irin arzikin da kowa ke so ba. Da Allah akwai abin da ya saura cikin wani falala? Kowa na son Allah ya bashi. In Allah ya bashi, ka ji Allah bani wallahi na yi, Allah bani wallahi na yi, ko ba ka ba? Insha Allah ce wa man razaqnahu minna rizqan hasanan, bai kulli ba, fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahra. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Yanzu kun ga ga mai arziki nan ko? Sannan kun tuna da kuma bawan nan da shi ma bai da komin nan. To yanzu shi da misali shi da Dangote. Sha Allah ce tambaya muka ce Allah mun ji wani, mun ji wan, mun ji abdan mamlukan, mun ji wa man razaqnahu minna rizqan hasanan fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahra. Yanzu Allah menene magana? Na'am.
هل يستوون؟
Allah ce zan tambaye ku, sun yi daidai? Sun yi daidai? Kai, akwai misali ne konga? Wani ya ce to ya ma'anan ga misali? Ma'anar misali shi ne Allah da ke da sama yake da kasa, Ba wanda ke bashi shi, ba inda ke fitowa ya zo wurin Allah. Daga wurin shi yake farawa. Ya bayar, ya halicci duniya, yayi kaza, ya baka, ya baka, ya baka, yayi America, yayi China, yayi America, yayi England, yayi continent biyar ga duk baki ɗaya, yayi bakake, yayi falare, yayi kaza. Kai, ya ba wanga arzikin, ya ba wanga arzikin, ya ba wanga arzikin, ya ba wanga arzikin, ya ba mu ruwa, ya ba mu kaza, ya ba wanga petrol, ya ba wanga cocoa, ya ba wanga kaza, ya ba kowa, ya ba Dangote, ya ba Microsoft, ya ba wannan, ya ba yan Saudiya, ya ba yan Imarat, ya baka, ya bani, ya bani, ya bani. Yayi daidai da in an gan shi an ga Allah? Yayi daidai da Hubal? Yayi daidai da Lata? Yayi daidai da Shehu Ibrahim da ke cikin ramin kabari? Ai yana cikin ramin kabarin nan, bai san inda yake ba. Abdan mamlukan la yaqdiru ala shay. Sha Allah ce, hal yastawun? Su yi daidai? Wanga bayanin da ake cewa shi abdan mamlukan nan da mai arzikin da muka kawo Dangote muka shiba misalin nan, duk mai hankali ya san ba hadawa. Yanzu da wani zai tashi ce, eh, akwai inda nake ganin an hada, mun ce baka da lafiya, ko baka ba? Sha Allah ce in dai wanga abin bai haduwa, to haka ni ma ba hada ni da bayina. Kan haka Allah ce alhamdulillah, ni Allah ina gode ma kaina, dangin godiya gaba da ya tabbata gare ni. Tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul. Allah ce in kun gane, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ce in dai kun gane lalle ba hadawa, to ku ce qul alhamdulillah, ku ce alhamdulillah. Wannan ko tafsiri ne min tafasir. Can na Allah ya jinjina ma kansa. Wani tafsiri ya ce alhamdulillah na bi mana tunda kun gane ba hada Allah da wa'annan gumakan nan, ba hada Allah da wa'anda suke cikin ramin nan, to ku ce alhamdulillah, ku jinjina mini, ku gode mini. Shi ce me?
بل أكثرهم لا يعلمون.
Allahu akbar. Sha Allah ce bal aktharuhum la ya'lamun. Ubangiji ya ce bal aktharuhum, amma ku ji fa, bal aktharuhum, mafi yawansu, la ya'lamuna. Maluma suka ce Allah ya yi amfani da aktharuhum, mafi yawansu, ba su tunani, ba su ganewa, don ya gana muna mu gane cewa akwai wanda sun gane misali gafa, sun tabbatar lalle ba hada Allah da bayi, amma duk da shi suna tara Allah da wani. Wannan mushrikai ne. Wani kuma da ai bayanin ga an kare, zai zauna ya ce kai, gaskiya wo, maganan ga gaskiya ne. To da bai sani ba, yanzu ya sani. Amma da Allah anta yanzu an yi maluman Tijjaniyan ga ba su san shirka ba. Sayawa kusa da, sayawa kan kabarin Shehu Ibrahim, ana cewa Shehu Ibrahim, Petro, Najeriya, rayuwa ya yi tsanani, a sake muna, a gyara muna nan, da Allah ba sani ba, ba sani ba, ba gane ba. Bal aktharuhum la ya'lamun. Ga wani yaro ya ce sun fi kowa sani. Haka ne, sun fi kowa sani. Duk da wanga fa kaga ana yi ma Allah shegantaka, ana tara Allah da wani. Allah da ya wanga duka baki ɗaya, amma sha wayi gari kaji ga wani ma, ku ji muryan wani, ku ji muryan wani mushriki. Na'am.
Shi Abdullahi bin Ka'ab ya zo cikin hadisi ne, to su ne ma kawai. Ya ce Qur'ani ne, in Allah ya zance suke duba wani wuri su gyara inda bai daidai ba, a aje shi daidai.
Kaji, wai in Allah ya yi magana suke duba inda Allah ya yi kuskure bai daidai ba su gyara ma Allah. Don Allah wannan mushriki ne ko ba mushriki ba? Wannan mushriki ne. Amma har yanzu wai wayan ga duka wai mu da su guda. Wai wanga, don Allah wanga waye da shi da shi guda ne? Amma akwai malumin sunna wai da su, wai su da wanga guda ne. Wallahi, amma mun ga mu da su, mu da wan ba guda ba ne. Wannan kazamin arni ne, kazamin mushriki ne, kazamin mushriki ne. Ba hadawa. Da ka riki bidiyo ka ta doka da nan, kakka doka na dokan kayana na kaji. Eh? Ban son ku zo bayana ana kuma dokan asiri na na kore. Bidiyo kamaran ga ba wasa ba ne. Shi yasa ka ta zuwa nan kaji. Aha. In ka doki bidiyo kana sake maka wurin zama.
Allahu Akbar.
Abin da yasa kamaran nan akwai abin da ake son ka ɗauki, akwai abin da ba son. Tunda na haka ban son a doki ke. Sai ka zo bayana kana doka. Ina zaune shin ga kaina. Ko dai mun je gaida Alhaji Yakubu, Allah ba shi lafiya. Amma yau an bani labari, mu da muka je, muka yadda da kai muka je gaisuwan, an ce wai cikin mu wani ya doko Alhaji Yakubu na kwance asibiti ya manna kan Facebook. To Allah ya yafe maka.
Ban sauri sauri in ce maka wani mugun addu'a. Amma kai kanka inda mahaifinka ke kwance irin wannan kwanciyar, ka aika shi kan Facebook. Kai me ma ka samu me? Ko ina kun doki kamera kaman sababbin buduri. Shi sa a takaita, abin da kaga ba son ka ɗauki, kaka ɗauki. Abinda ba son ka ɗauki, kaka ne, kaka ɗauki. Duka cikin cin amana ne. In ba son ka ɗauki abu, kaka zo kana ta faman ɗauka, kana faman ɗauke ɗauke. Wanga ya ishe mu. Amma kana zaune nan ga kuma kana ɗauka, ba damuwa. Mun gane ko? Amma kana fama nan ga ɗauke. Ina da abubuwa nan da ban son wani ya gani ko. Kowa na da asiri ko? Yanzu ba ga kowa sa wando ba. A'a, don wani ya ce, "Malam, ni ban da asiri," shi yasa na yi batun wando. In baka da asiri, tashi ka tube wandonka. Kaga wanda za su doke ka kamara nan. To Allah ya sa mu gane. To ba na sananta ba ne, ina tunasarwa ne. Na'am. Ubangiji Allah ce, "Bal aktharuhum la ya'lamun." Allah ce duk da shi, aktharuhum, mafi yawansu, la ya'lamun, bi ma'ana la ya'lamun al-haqq. Ba san gaskiya ba. Wannan ke nuna cewa wasu kuma sun san me? Sun san gaskiya. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Shi wanda aka ce mai in an gan shi an ga Allah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
An ce shi bai san shi ba Allah ba ne. Na far number 1 kenan. Sannan number 2, an ce kaman da ake faɗi bai ji ba. Sannan number 3, an ce bai san cewa a nuna wani bawan Allah a hada shi da Allah mugun magana ba ne. An ce limami bai sani ba. Sannan an ce ko bai san shirun shiru kan a dangana ka a mai da kai Allah bai sani ba. To me yasa ya shiru? Ganganci kenan. Domin duk wani mutumin kirki cikin duniya, daga annabawa, daga manzanni, ku je ku duba cikin Kur'ani, duk wanda aka dangana mai Allah, shin da ya yi magana, ya ce me? Ni ba Allah ba ne. Annabi Isa da aka ce mai Allah, me ya ce? لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. Da aka ce ma Annabi Isa Allah ne, mu koma kan tafsirin da ana ce mai Allah ne, ya ce, "La, ni ba Allah ba ne. Ya bani Isra'il, u'budullaha rabbi wa rabbakum. Ni ba Allah ba ne. Wane ne Allah?" Ya ce, "Ku bautata ma Allah yana sama, Ubangiji na, Ubangijinku." Kaga da aka ce ma Annabi Isa Allah ne, shin da yayi ja baya, ya ce, "Ni ba Allah ba ne." Ko ba ka ba? Da aka ce da manzo Allah, "Ma sha Allah wa shi'ta," manzo Allah ce, "La, aja'altani lillahi niddan." She kai aka duba ka kai. Ali ibn Abi Talib ma da aka ce mai Allah, ya ce kai, da kai shi ba ma an ce mai Allah ba ne. Alama aka yi. Ana cewa anta hu, anta hu, anta hu, she ya gane. She ce, "Anta hu, me kuke nufi da hu? Kai ne shi, kai ne shi." She ce, "Kamar yaya?" She suka ce, "Allah." Ya ce, "A, ni, ai ba wani Allah, she Allah guda ɗaya." Ya tara su, aka yi wa'azi suka kiya, aka yi wa'azi suka kiya. She ce, "Lamma ra'aitul amra amran munkara, ajjajtu nari wa da'autu Qambara." Duk waɗanda aka ce musu Allah ne, tun daga annabawa, manzanni, sahabbai, mutanen kirki, shan da suka ce, "Ni ba Allah ba ne." Amma a ce maka Allah kana zaune kai shiru. Sannan ba wannan ke da damuwa ba.
Akwai wanda suke ganin kaman ba komi ba ne o, ai abin nan ma bai ga sai ba inda ya kai nan, ai kaza, ai kaza. Kuma munafukai ne, kuma munafukai ne. Domin akwai abin da na san kaman ina cin mutuncin babanninku aka yi. Kai ana iya maka jifa in aka ana zagin ka, abokinka na wurin yayi shiru, she ka ji kana ce mai me? Munafiki. In ana zagin ki, she kika aka ce ai wance ma na wurin, she ka tambaya me ta ce, bata ce komai ba, na kita ma na san munafuka ce. Al'amarin shiga cikin mutuncin Allah babban al'amari ne wanda ba mu iya mu bar maganar shi har ranar tashi alkiyama. Amma ranar da za a ce kai maganar kuskure ne, mu ma mun kare magana, amma har yanzu ba ce kuskure ba ne, ko ba ka? Sannan wasu suna ma sababi, kai ina jin bayan shi ma shan da kai sababi, bayan wannan dominci kuma ya zo, ko ba ka ba? Bayan wannan dominci ya me? Wallahi na san da kasan Najeriya ne, da ba yaƙin wasa da su yi kan shi ba, da ba rigima wasa da su yi kan shi ba. In na ce yaki, ba wai za ta yaki da wuka ba, kowa ya tashi aya, hadisi, Qur'ani, aya, an kama raddi kenan, she ka fito ka gyara. Amma mutanen Ghana, percentage ku munafukai, abin da aka muku ba ku yadda, shi kuke yadda ke ma Allah. Abinda bai ma yaran ku, shi kuke yadda ma Allah. Abinda namiji bai yadda mai, shi yake yadda ma Allah. Abinda mata ba ta yadda mata, shi take ma wa? Shi take ma Allah. Shi yasa mun tsaya gaban Allah, sai gaban Allah. Akwai wanda zaka suna gaba ba su shiri. Saboda me? Saboda wai an zagi babanta, har yanzu tana gaba. Kai duba cikin gida, bari ga muku wanga, na san ni da ku duka muna da wannan cikin gidajenmu. Ana iya, kun san babanninmu da aure sun yi auratayya biyu biyu, uku uku, ko ana iya yi saɓani, diyan uwar gida ko dan uwar gida ko diyan amarya, wani na iya yi rashin kunya, she zagin manwan, she wanga ko ya zagin manwan, suna iya su yi gaba har mutuwa, ko ba su yi? Akwai ne zaka ba su shiri lafiya, zai rena mana ne ba ni wallahi na yi maganin shi da na ga alaman zai rena mana, na yi maganin shi ne, kuma ba ni da shi, ni da shi yanzu muka fara, ni da ita yanzu muka fara. To yanzu za rena umman ki, ki magani, za rena babanka, kai magani. To da za rena Allah, wani magani kai?
Allahu Akbar.
Yanzu haka kuna gaba saboda ƴan wayenku su yi me? Ƴan wayenku sun rena iyayenku. Wani ma an ce ba da hankuri, ya ba da hankuri, amma ce tun da ya yi kai ba ni akwai da ya zagi babana, har yau ban ya sake mai, duk da an shirya, man na duba shi ce kai wanga da an samu dama. To ina kawo ga misalai ne don ku gane in dai ana taba iyayenmu muna yi muna jin zafi. Duba, akwai wanda aka zane yaron shi daga suku, shan da ya je suku yayi maticin shegin duka. Ba yi wannan ba. To amma abin da ba ku yadda, ya kuke yadda yi ma Allah? In na kawo misali lokacin za ku gane jin zafin da muke ma Allah. Shi sa muna roƙon Allah ya sanya mu cikin masu tauhidi. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. الله أكبر. Allah ce لا يستوون أبدا. الحمد لله. Allah ce بل أكثرهم لا يعلمون. Sannan me kuma? وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء، لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ Wanga kuma sabuwa kenan ko? Malam Umar, ja mu je.
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير.
هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة
إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء؟
Ikon Allah.
ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ya Rabb.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا.
Allahu akbar.
وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا.
Ikon Allah.
وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. وألقوا إلى الله يومئذ السلم.
Ikon Allah.
وضل عنهم ما كانوا يفترون. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Allahu akbar. Ya kamata Umar to Aka ce yana karatun ga kan ya kare mu mai buki ko? Wanda masu ajiye 10,000 ana ajiyewa, kan ya kare an tara kuɗi malam. Wallahi don karatu akwai daɗi. To mun san Allah ya sa ya zama masa sadakatun jariya. Wata rana bayan ya mutu mun bisa shi. Kowa bai son mutuwa. To Allah ka ji kanmu. To bayan ni ma na mutu an bisa ni. Yanzu za ta kawo ana ta manna kira'a kai. To Allah ya sa saboda Allah muke yi. Wani kuma ya mutu a manna rawa. La ilaha illallah. Wani kuma ta mutu she kaga abin da za manna. Wani she la ilaha illallah. Kai, yadda muke tanadi abin da za mu ci gobe da inda za mu kwana, mu yi tanadin ran da muka mutu me za nuna da duniya. Kai, mutane yanzu ba su tsoron Allah fa. Wallahi ina jin ban sani ba, kaman cikin mata shidan da suka mutu, musulmai na ciki ko? O, arna ne. O, to shire shire indi arna ne. Don na ga guda, ina jin kaman za mata addu'a Allah ya yafe mata. Ban sani ko arnan nawa ne. Shi aka kawo bidiyon ta tana cin rawa. Shi ne ce, a'a, to na aza musulma ne. To shi ne da zan ce lalle musulmanmu yanzu ba hankali. In mutum ya yi kuskure yana raye, ran da ya mutu she ka rufe asiri. Abubuwan da bai da kyau sha ne. She a rawa. To na ga wani na cewa kamar kai rawa, shi wani ya ce tana rawa laifi ne bayan ta mutu fa. La ilaha, kai jahilci mu ba kyau fa. Allah ka raba mu da abokai jahilai. Allah ka raba mu da abokai yan bid'a. Kama kaga Malam Umar ran da ba shi ya mutu, ka mutu don mu koya ka mutu. To wai ba yanzu ba. Yanzu aka za ta manna karatun ana ji, ana yi kuma Allah na zana lada. Taliban duka Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya za karatu kana kallon talibai. Akwai wani abu da nake son mu yi ma talibanmu suna nan ga, suna sauraron karatu. Wa'in suna nan, wa'in suna nan. Daki suka samu suna ciki suka haya su duka daki guda fa, daki guda bai kai nan girma ba. Su biyar ko su nawa ne suna ciki. Wani ya ba su ɗakin, ya yi fushi da su. Ya ba su free, amma ko me ya faru ya yi fushi, ya kore su. Ya kore su. Yanzu an samu wani za a biya 6,500. Ba mutum guda ba, su da yawa. Ga chop box wan, ga wanga, ga wan, ga wan. Wannan ya fito kauyen ga, wannan ya fito wanga gari, wannan ya fito Takoradi, wani ya fito Tamale, wani ya fito kaza. Ya ba su daki, ya husata, ya kore su. Yanzu haka in ban biya kuɗin daki ba, ba su samu wurin kwana, balantana gobe da safe su je su yi karatu. 6,000. Da kowa zai ba da 100, 100, mu biya musu kuɗin ɗakin nan. Kai, wa ma zai ɗauki kuɗin nauyin ɗakin? Almajirai fa. Dakin da ba komi ciki, she kiyamul laili, she sallan dare, she karatu, she nazari. Ba irin ɗakin samarin unguwa. Wanga ɗakin karatu ake yi. She kaga ɗakin, wallahi she kaga ɗakin abin ban tausayi. Amma za a biya, muka biya 6,500 na 2 years kenan. Muka biya 6,500, 2 years kenan. Ba kusfa, ba tefi, ba komi. Da sun fito, ba baranda. Suna ciki, suna Allah Allah su yi karatu su kare. Wata ranar su ma su zama wani abu. A samu aje jami'a. Ba kuɗin daki, duba, almajiri na da ban tausayi fa. Yanzu haka akwai wanda suke sauraron tafsiri ga fa. Suna zaune suna sauraron tafsirin ga. In mun kare abin da za su ci, in an kare ba shi. Amma yana zaune yana kabbara yana abin nan. Shi an kare fara buga iska. Akwai almajiri kuma almajiri mai kuɗi ne. Almajiri mai gata dan gata, wani ba dan gata ba ne. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Don Allah kullum muna taimaka da mutane, ku bar mu yi na ga wani suna kawo, kowa ya sa musu aljihu don Allah. Suna kallon ku, ku musu gata, ku nuna musu gata. Duk wanda ke da 100, muka samu mutane nawa? 100, 100 nawa kenan? 60 ko? Shi kenan 60, 65. Biyu kur ya isa. Ku sa hannu aljihu. Ku taimaka musu. Ko wani cikin ku ya ce, "Malam, na ɗauki nauyin ɗakin. A biya ma shekara 4." Fi sabilillah. 100. In baka da 100, kai ko 1 cedi ma. Kowa ya je jefo, ku jefo kuɗi masu yawa. Ni ban tashi she kun biya kuɗi ɗakin. An biya. Na sa akwai manya, akwai masu kuɗi cikin masallacin ga, na ga akwai Alhaji Abdallah, ban sani ko ya zo. Ga baban mu zaune, baban mai Babanmu baban masu kuɗi. Shi yaran shi duka masu kuɗi ne. To ga wata kuma ta, Allahu akbar, ga wata ta kawo 200 Ghana cedis. Allahu akbar. Na ce muku ban tashi tafsiri she an biya. In ba ka ba she asuba. She kun biya kuɗin ɗakin nan. She kun biya. Kowa ya sa hannun shi aljihu. Ko lasinka ne, biya ka kwana yunwa. Talibanmu kenan. Fi sabilillah, gashi Malatif. Allahu akbar. Don Allah ni. To ga chief, wanga kuɗin shi kuɗin Ahlul Baiti ne. Wa lalle wanga Ahlul Baiti ne. Wanga dana ne, dan yayana ne. Wanga jikan ala abin ga, wanga jikan Alhaji Muhammadu Shehu ne. To Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Shi ma Allah ya sa shi aljanna. Kai kuma chief, Allah maka albarka. Fi sabilillah. Har yanzu ba mu ji wanda zai ce, "Malam, ni na ɗauki nauyin ɗakin ba." 6,500 ɗakin almajirai. Darul Hadis ko yaya? Malam, kai mamaki. Shekaran jiya wata ta kuka nan. Aka aiko kuɗi, aka biya kuɗin asibiti. Da ta fita asibiti, shi ta yi kuma sabon audio. Ta ce, "Malam, na fita o, na gode o, Allah ya biya, amma kuɗin magani." Bayan ta fita ta kare. Ta yi magana masu daɗi. Ta ce, "Amma malam, yanzu haka ina magana kan ina kallon kuɗin magani." To yadda kuke rufa musu asiri, Allah rufa muku asiri. Amin. Mun gode, ba kawo gulman wani. Ba in za tujara wani ba zuwa Darul Hadis. Amma akwai dan banza, dan iska, tsinanne. Wannan za tujara mutane su ake zuwa. To ya Allah, muna roƙonka ka nuna muna ranar tujaran su nan duniya. Amin. Amma ku, duk wanda ya zo nan ga ya ji jiki ne. To wanda ke neman tujaran mu Allah ka, a tujaran mu Allah ka sa ya koma kansa. Bayin Allah, ku taimaka mu iya mu biya kuɗin. In kuma akwai wanda zai ɗauki nauyi, yayi sauri sauri ya ɗauki nauyin, ya so mu sauke karatun mu. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka cikin mizani. Ku taimaka fi sabilillah. Allah ya saka muku da alkhairi. Kowane sati ba mu tashi she ku yi wani aiki. To ina roƙon Allah, Allah ya azurta ku. Ubangiji Allah ya azurta ku. Da nan masallacin nan, Allahu akbar. Zan ba ku wani bushara. Zan ba ku wani bushara, ku kabbara ma Allah. Zan ba ku bushara, ku kabbara ma Allah. Da Sheikh Tawfik na tafsiri, Sheikh ke zaune nan. To. O, sai an faɗi kenan. Malam Sani kenan, akwai kwalisa wurin kunna fitila. Tafiyan ma na masu kwalisa yake. To yi hankuri ka kunna, kaji.
Allahu Akbar.
جعل لكم أزواجكم بنين وحفدة. Allah ya haskaka rayuwarmu, ya haskaka mu da kuma ramin kabari. Da ana tafsirin nan, Sheikh Tawfik ke zaune nan. Ni da ku duka mun tabbatar shi ke zaune nan. Akwai wasu huskoki da suke gaban nan, yanzu ba su nan. Akwai su Malam Ahmad, akwai su Malam Abbas, akwai su Nuruddini, akwai wa, ina suke? Ana aiki ga suke taimako, suna taimako. Yau Allah ya rufa ma kowa asiri. Kuma na san Allah ya rufa muku asiri, insha Allah. A ranar kowa ya kai, wallahi ranar kowa ya kai. Waɗansu da ba su yi ma kansu komai, suka yi hidiman tafiyan Darul Hadis. Yanzu in da wara ba su ke aiko kuɗi a yi. Wata ranar na san ku za ku aiko kuɗi a aikata, insha Allah. Amma mai kulli kai baka ciki. Don she ka bayar sannan me? Anfiq unfiq alayka ko? Oh, wanga takarda na. To Allah ka rufa mana asiri. Dan Allah ina neman wanda zai ɗauki nauyin, ba na son wanga ya kai sabon sati. Mu biya musu kuɗin daki, mu ba su wurin kwana, mu ma Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allahu akbar. Ina jin tafiya Ahlus Sunna wal Jama'a kamar Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya.
Shekaran jiya ko ina jin ko yau ne wannan tambaya ne ko? Wani ke tambaya ce, ka iya ka yi rantsuwa da Ubangijin Kur'ani? Ka iya ka ce Ubangijin Kur'ani? Na san shi ma magana ne ko? Ko dai ba magana ba? Domin Kur'ani da kanshi magana wane ne? Shi yasa mun zo mu yi bayani insha Allah. Wanga tambaya ne daqiq jiddan. Tambaya wanda ya tambayan, tambayan mai ilimi ne. Kun gane karatun? Domin Kur'ani shi ba a halice shi ba. Ko dai? Aha. Shi yasa mun zo mu yi bayani. Don na shiga na san na yi magana mai tsawo. In Allah ya kai mu sabon sati na yi bayanin sanin gaibi. Manzo Allah ya san gaibi ko bai sani ba? Shi ma da ikon Allah. Walillahi ghaibus samawati wal ard wama amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. In mun kai mu yi bayanin sanin gaibi. Sannan Allah kuma ya kai ni sabon sati in ban mutu ba, rana Asabar ku tuna mai, na yi bayanin shin na mace na iya ta yi shugabanci ko ba ta iyawa. Da manzo Allah ya ce lan yufliha qaumun wallaw amrahum imra'a. Wanga manzo Allah ya ce ma al'umman da suka sa mace ta zama jagora, ta shiga gaba ta yi jagoranci, ba su da rabo, ba su da rabo, ba su karewa lafiya. Hadisin ga yana hana na mace jagoranci ko bai hana ta? Yana hana ta ko bai hana ta? A'a, sabon sati mun ji mai maluma suka faɗi. Ma hadisin ya inganta don wata na ji ta yi tambaya, wanda ta yi tambayan na Allah ya ma rayuwanta albarka. Domin ka ji mace da ta yi tambaya, tambayan da, duba yadda ta yi tambaya, yadda ni na ji tambaya. To, in ba ka. Oh, okay. Ka ji yadda ta yi tambaya. Ta ce, "Malam, ina da tambaya." Ta ce, "Muna da digiri, muna so mu fito mu zo mu saya takara ko mu zo mu saya wani matsayi. Amma manzo Allah ya yi wata magana cikin wani hadisi, ya ce, 'Lan yufliha qaumun wallaw amrahum imra'a.'" In muka tuna da hadisin nan, she ba mu tsoro mu saura baya. Dan Allah, wannan ta yi magana ga tana da hikima ko ba ta da hikima? Ta fahimci manzo Allah ko ba ta fahimci ba? Ta gane sunna ko ba ta gane ba? Abin da ya saura ne a gaya mata me hadisin ke nufi. To hajiya, gobe sabon sati mun zo mu gaya miki me malumma suka faɗi. Ire-iren su Ibn Taymiyyah, ire-iren su Ibn Baz, ire-iren su Imamul Albani, ire-iren su wa Ibnul Uthaymin. Ya so ki ji me suka faɗi kan wanga hadisin. Ya so in kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah ji kan Dr. Idris. Amin. Ina jin wanga tambayan da sabon sati hutuban Juma'a. Wallahi na ji wani jawabi. Sai na ji jawabin kaman ya shiga, ya yi kaman zai shiga, sai sake hanya. Sai haka, sai faɗi, sai tashi, sauka. In an tambaye ka, ba kai ka ce kaza ne ka wuce. Kun ga bayani da zaman ga. Duba, kun ga zaman ga. Hisabin shi ya fi hisabin arzikin da za muku. Wallahi, kun ga zaman ga, zaman da muke yi nan, muka tsaya gaban Allah, hisabin da za muna ya fi hisabin masu kuɗi. Kaga kuɗi an baka naka ne, amma wanga ba naka ba ne, kayan Allah ne. In ka ci amanan wanga al'amari, wallahi ranar tashin alkiyama baka karewa lafiya. Shi yasa in an maka tambaya, fita harkan kowa, ka ta kallon Allah, ka faɗi gaskiya. Ka tuna ranar da zai aiko mala'ikan mutuwa ya zo ya fidda ranka. Mun ji, na ji jawabin, sai na ji shi wani iri. To maganar ban sani ba, sabuwar magana ce ko tsohuwa ce. Yau ni na gani. Wata na yi ma wani malami tambaya daga Najeriya kan hadithin. Yana cikin tambaya, yana cikin jawabi, inda ma ya fara ma shi nan. Kaga malumman mu ne, ban so yanzu ban so a ce na dasa shi. Ta inda ya faru haka ji masallaci, lan yufliha qaumun wallaw amrahum imra'a. Kalam wahid bas. Ko bai kare? To amma ba na so in yi magana ce Anas ya ce. Ina so in zo yi magana, shi ma wanda suke gaban ni da shi duka sun ce. Kun gane ko? Shi yasa muna roƙon Allah ya nuna muna sabon sati lafiya. Ahlus sunna wal jama'a, ku kabbara ma Allah. Ahlus sunna wal jama'a, ku kabbara ma Allah. Ubangiji Allah cikin ganin damansa Ina fata Allah ya sa haka, domin ana iya yanka ta tashi, kada Allah sa a yanka ta tashi. Kusan yanzu Haji Umar, Sheikh Kamil da sauran limaman Allah ya hada kansu. Ina nan she na ga an ce an zabi Haji Sheikh Kamil ya zama na'ibin Ahlus Sunna wal Jama'a. Saman na'ibin na'ibi shine Sheikh Muhammad Al-Amin, ko shi sunan shi kenan, shine na'ibin na'ibi. Shi na ce kai abin gafa. To akwai wanda ba shi ba ɓangaren su Sheikh Kamil yake ba. She na kira shi, shi ɓangaren liman ne, in kaga yayi magana liman ne. She na ce wani an yi abu kaza, ya ce haka ne ya tabbata. Kuna ci? Yace da mu da liman duka muna ciki. Na ce magana ta kare, ya ce Anas wallahi magana ta kare. Na ce bayan, na ce wane ne limam? Ya ce Haji Umar. She ina son ji bakin shi. Na ce bayan Haji Umar wane ne na'ibi? Ya ce a Sheikh Muhammad Kamil Muhammad. Na ce ba wata magana, ko ba wata magana. Na ce mu ma mu yi mubaya'a. Yanzu addu'an da za mu yi ne masu kai kawon nan. Akwai masu kai kawo. Yanzu abin da ni da ku za mu yi shine masu kai kawon nan Allah muna maganin su. In dai kaga Allah ya haka, ina jin kamar an tun fara maganin su kenan. To in sun sake ne Allah ya saka da alheri. In ba su sake ba to Allah muna maganin su. Ya Allah kaka ba su rabo cikin wanga al'amari. Duba Haji Umar babanmu ne, kakanmu ne, limaminmu ne. Sheikh Kamil ya gaji cikin tafiyan ga. Wallahi duba, shi'ta am abaita, ya gaji sosai. Babanmu ne, limaminmu ne. Ga su Sheikh Muhammad Al-Amin, muna kanana haka suke bin su Sheikh Tawfik samari. Lokacin da su yake bin, lokacin da Muhammad Al-Amin shi na'ibi na ukun nan, wallahi wannan zamanin nan da an ce mai ya zama na'ibin na'ibi lokacin Sheikh Tawfik bai yadda. Amma yau ya zama na'ibin na'ibi. Mu da muke ƙananan nan mu yi hankuri, in lokacin mu ya kai, in Allah ya rubuta cikin Lauhil Mahfuz mun zama shugabanni ba da yaddan wani ba shi mun zama. Amma menene yanzu na tara mutane ni ne shugabansu. In an tara samarin gara duka ni ne shugaba, waye saka? Waye baka? Ni ga ba ni ciki. Ku kuna ciki? Ni shugabana ne Hajj Umar Imam. Bayan Hajj Umar Imam, na'ibina shine wa? Sheikh Muhammad Kamil Muhammad. Sannan ko ga ni da don nima ne a ajiye na'ibi na'ibi kawai. To amma tun da an riga an yi, ya za yi? A yi haka ne. Allah ya sa albarka. Ni ba ruwana limamin Babarbare ne ko Babarbare ne, Kanuri ne ko ba Kanuri ba, ina Fulani ne zan min damuwa. Amma Allah ya taimaka ma ba mai mene ba, ba Fulani ba ne. Ba ruwana Bahaushe ne, ba ruwana Badagombe ne, ba ruwana Kanjaga ne, ba ruwana Farfar ne, ba ruwana. Tun da limamin Ahlus Sunna ne ya kare. Amma ba wai shi lalle kabilan da nike ciki shi ne zama liman. Shi ne. Idan muka kai gaba Allah ya ce a Badagombe ku shiga aljanna, Fulani ku tafi. An bi su ya samu matsala, amma Allah sa ka samu Fulani wurin aljanna dai Allah ya sa su. Batun kabilanci mu ajiye shi gefe. Batun ni da wani kabilan mu guda, ni da wani kaza, duk mu ajiye shi gefe. Abinda Allah ya muna ga mu yi addu'a Allah ya sa albarka. Ba lalle maka daɗi ba, ba lalle min daɗi ba, ba lalle muna daɗi ba, amma al'amarin Allah ya zaka da shi? Duk mai rigima da al'amarin Allah sunan shi mai dan wahala. Allah ya kiyaye mu da mai rigima da al'amarin Allah. Shi yasa Haji Umar Imam Allah ya ja zamaninsa, Allah ya ma rayuwar shi albarka. Ubangiji Allah ka jaye kwanakinsa, ka kara albarka ciki. Imam, na'ibin Imam shine Sheikh Muhammad Kamil Muhammad. Ya Allah Ubangiji Allah ka masa jagoranci. Shi ma wanda ke bayansa Allah ka masa jagoranci. Dukkan su baki da Ubangiji Allah ka musu jagoranci. Masu kai kawo, ba mu ce ta ɓangaren liman kurba. In kaga ana kai kawo nan, nan ma ana kai kawo. To masu kai kawo Allah shiryar da su. In ba masu shiriya ba ne, ya Allah ka hutar da su cikin dakunansu. Ka hada hankulan imamanmu. Babanninmu ne, ba mu son suna fada. In suna fada shi mu rikice. Abin da sa kuka ga muna jan baya, fadan ya yawa ne. Da an gani na an ce yana nan, a gani na an ce yana nan. In ma da baba na fada, a shan jai kwana. In suka gaji sun shirya. Akwai inda za su yi me? Ba magana na.
Baba na fada, ba maganan ka ba ne, shiga ɗakin ka. In dare ka ji shuru. Su yi me kenan? Sun shirya. Amma yaron da zai je ya ce, "Umma, ƙyale baba mu yi maganinsa," tsinanne ne. Yaron da zai ce, "Baba, ƙyale na yi maganin umma," shi ma menene? Tsinanne ne. Shi sa wanda zai ce, "Haji Umar, ƙyale na yi maganin Sheikh Kamil," tsinanne ne. Wanda zai ce ma Sheikh Kamil, "Ƙyale na yi maganin Haji Umar," shi ma menene? Tsinanne ne. Billahi azim tsinanne ne. Duk wanda ya zagi Haji Umar ya ba Sheikh Kamil, na rantse da Allah tsinanne ne. Duk wanda ya zagi Sheikh Kamil ya ba Haji Umar, wallahi tsinanne ne. Ku tsinannu ne, sai dai ku kuma ku tuba. Ka duba idon Sheikh Kamil, ka duba idon Haji Umar. Ba wai kuskuren akida ko kuskuren wani kai musu gyara ba, kurun wai saboda limanci ka zage su. A kai ba dan halan ba ne. Akwai matsala ko ba matsala? Akwai matsala. Zagin su saboda ga limancin gaba daidai ba ne. Amma kuna da wani da kowa daban, wannan maganar ku ne. Amma wanga matsayin ga Allah ya ba su. Sheikh Kamil da an ce ya zama na'ibi bai sani, bai yadda. Haji Umar ran da aka kai mai ma ya ce bai so. Wallahi ku tambaye duk wanda suka yi batun ga gaba ko ba kowa ga babanmu, baban Alhaji Bature, da su aka yi. Da aka kai ma Haji Umar ya ce bai so. An kai ma Afajara ya ce bai so. An kai ma Malam Bashi ya ce bai so. Su wai ba su so, amma ku kuna fada. Tun ma ba ku kai ba kun tara mu wai ku ne shugabanninmu. To zo ka zauna bayan wuya na. Zo mu aza kan ta tafiya. To Allah shirye da ni da su. In mun yi lafazi yayi zafi ku yi hankuri domin abin ba daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ka hada hankulan Ahlus sunna. Ya Allah ka ɗaukaka tafiyan Ahlus sunna. Akwai ta bauyin Allah ta ce, "Malam, ina son yaro na ya zama mahaddacin Qur'ani, malami cikin tafiyan aqidatu Ahlus sunna wal jama'a." To ba ita ba, matan mu duka Allah ka ba su. Duk mata Ahlus sunna Allah ka ba su. Akwai mai neman aure, Ubangiji Allah ka sa a dace. Allah ka sa albarka. Almajirai Allah ya ma rayuwanku albarka. Zunubanmu Allah ya yafe muna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Abinda na manta ne, abin da na manta shine Malama Khadija ta rasu. Yau mun je mun bisa ta, Allah ya yafe mata, Allah ya sa ta gidan aljanna. Ga manyan malumanmu Accra, ina ji Malam Sidi ko, da kuma malam limamin Ahlus Sunna na Ashama, shi ma ya rasu. Allah ka yafe masa, Allah ka sa shi gidan aljanna. Haka ake ta mutuwa. Da na ƙirga mutuwan yau sallan asuba, she min kamar mala'ikan mutuwa zai buga min ƙofa. She na ta roko Allah, na ce Allah ba yanzu ba, Allah ba yanzu ba, Allah ka barin fito lafiya. She bar ko na fito lafiya. Don abin yayi ban tsoro ne. Balle da na tura da na Malama Khadija, ita muna kallon ta mu da take rayuwa na. To Allah ya yafe mata. Allah ya sa inda muka sa ta mun sa ta gidan aljanna ne. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.